أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الطلاق مرتان، فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان، ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله، فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به، تلك حدود الله فلا تعتدوها، ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه. نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, masu kallon mu da sauraron mu daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masha Allah ya sake haɗa mu da ku a cikin wannan darasi mai tarin albarka, Hidayatul Qur'an, inda yau za mu fassara aya ko za mu yi karatu a cikin aya na 229. Allah madaukakin sarki yana cewa at-talaqu marratani, shika wanda zai yi a yi kome a bayansa so biyu ne. Fa imsakun bi ma'rufin, wato a na ga mijin ko an ɗora wa mijin riƙon matan da nagarta, au tasrihun bi ihsan, ko kuma sakinta da kyautayi. Wala yahillu lakum an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an, baya halatta gare ku ku mazaje ku karɓi wani abu daga cikin abin da kuka ba matan nan, illa an ya khafa Allah yuqima hududallah, shi dai idan su bin nan ma'auratan sun ji tsoron cewa ba za su tsayar da dokokin Allah a cikin zamantakewansu ta aure ba. Fa in khiftum alla yuqima hududallah, idan kuka ji tsoron cewa ma'aurata ba za su tsayar da dokokin Allah na ibadan aure ba, fala junaha alaihima, to babu laifi akan ma'aurata bin fi maftadat bihi, cikin abin da matan ta ba mijinta fanshi kanta, mana hul'u kenan. Tilka hududullah, wancan da aka ambata dokokin Allah kenan a cikin zamantakewa na aure, abin da ya shafi saki da ainihin kome. Fala ta'taduha, kada ku tsallaka wannan dokan. Wa man ya ta'adda hududallah, duk wanda ya tsallaka ya ƙetara dokokin Allah, fa ula'ika humuz zalimun, wa'annan su ne wa'anda suka zalunci kawunansu. A wannan ayan Allah ta'ala yana cewa at-talaqu marratani. Malamai suka ce ayinan ana nufi mubtada ne da khabar, mubtada ne da khabar. Yace wa hadha al-kalam fihi ittisa', wannan maganan zance akwai yalwatawa a ciki. Wa taqdiruhu, idan za a kaddara ayan shay a ce at-talaqu fi marrataini wat-talaqu fi marrataini, shika yana a cikin marra bayan marra, ma'ana wani shudi bayan wani shudin. الطلاق في معنى التطليق. الطلاق، كلمة طلاق tana cikin ma'anan, ta zo da ma'anan, tana ɗaukar ma'anan at-tatliq, saki. Wa qila taqdiruhu, ana kaddarawa da cewa adadu talaqur raj'i marratani, adadin sakin da ake kome a bayansa so biyu ne. Saboda haka da ya ce fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan, nan ma aka ce mubtada ne da labarinsa, an shafe labarin. Kaddarawa sai a ce fa'alaihi imsakun bi ma'rufin, fa'alaihi imsakun bi ma'ruf, an ɗora wa mijin riƙon auren da nagarta. To nan kuma da Allah ya ce at-talaqu marratan, ai aka ce at-tatliqu alladhi yuraja'u fihi, Shikan da ake kome a bayansa, aka ce at-tatliq nan bi ma'ana kamar da zaka ce assalam, yana da ma'anan at-taslim. Wa marratani ay dufa'atani ithnatani, yani so biyu ne, ba kai tsaye ba, an yi wani sannan daga baya a zo a yi wani sakin. Fa imsakun bi ma'rufin, an ɗora muku ku maza riƙon matan bayan an dawo zaman auren, bayan an yi sakin an dawo, shine ake maganin imsakun bi ma'ruf, bayan an sake ta saki ɗaya ko sakin da ake kome, na'am, ko sakin da malamai suka ce, wasu malaman suka ce bai yiwu ba, aka dawo aka zauna. Fa imsakun bi ma'ruf, a riƙe matan nan da nagarta, ba da cutarwa ba, min ghairi idrar, ba da cutarwa ba. Kada ka je kana ƙoƙarin ka koma da ita saboda ka cutar da ita. Malai ce bal bi islahin wa husn mu'ashara, a'a, ana son ka koma da ita da niyan gyara da kyakkyawan hulɗa ta zamantakewa. Aw tasrihun bi ihsan, ko kuma a sake ta saki na uku kenan, bi ihsan, da kyautatawa. Menene tasrihun bi ihsan? Abinda ake nufi da tasrihun bi ihsan, sakin mace a bisa kyautatawa, wato shine sakin da babu kome a bayansa, saki na uku. Ihsan shine a bata haƙoƙinta da ta cancanci na dukiya, a bata haƙoƙinta da ta cancanci na dukiya. A nan musulunci ya ɗora wa maza cewa idan ka saki mace to ka bata wani abu, famatti'uhunna, jiyar da su daɗi, a bata wasu abubuwa. Wasu wuraren ko wasu mawadata yana iya ya saya mata gida, ko ya saya mata mota, ko ya buɗe mata babban kanti, ya kawo ko shago, ya ɗibi dukiya mai tarin yawa ya bata. Albashin zaman da ta yi da shi shekara 1, 2, 3, 4, 10, 20, 30. Yanzu a cikin adalcin musulunci an zauna da matan nan tun tana budurwa, tana da ƙuruciyanta wanda kowa na so, sai ta kai namijin, kai wannan da ka aure ta, sai ta zaɓe ka a matsayin mijinta. Yanzu an haihu ɗaya, biyu, uku, hudu, har nawa. Wannan budurtakan da kyau da take da shi a wancan lokaci kafin ka aure ta ɗin nan babu su. Kuma a halin da ka sake ta a ciki yana da wahala wani namijin ya zo ya aure ta. Ba ma irin zamanin nan namu, idan aka saki mace da 'ya'ya, in ba dukiya ne da ita ba, to babu wanda zai aure ta. Saboda haka ana son ka kyautata mata, wannan shari'a ne na Allah, ka kyautata mata, ka inganta mata rayuwa yadda za ta iya ita kuma ta dogara da kanta, ta ciyar ta wurin ciyar da kanta da rufa ma kanta asiri, ɗaukan nauyin rayuwar kanta. Saboda yanzu nan kai ka da ita a inda take da kake ɗaukan nauyinta, kuma watakila ma inda ilimi za ta je ta yi lokaci ya wuce, in wani sana'a za ta je ta yi a wurin ma za ta yi, wasu ma ba za su aure ta saboda kyauta ya riga ya abin nan. To saboda haka anan ne muke jan hankalin maza da cewa a yi hattara da irin wannan doka da Allah ya tsara mana. Idan muna tsallaka shi to gaskiya ba za mu je mu samu Allah yadda muke so ba. Muna wani mujtama'i da ana ake son in rabuwa ya zo a yi bala'i, a yi rigima, a rikita komai, a ci mutuncin juna, wani haƙoƙin ma da Allah ya ɗora wa miji ba zai bayar ba. Wannan ba daidai ba ne, wannan ba daidai ba ne. Ina tuna maganar Saidina Umar ko wani kisan da ya faru a Saidina Umar. Saidina Umar a zamaninsa shine ya shiga kasuwan Madina yana yawo, sai ga wani tsohon Bayahudi, tsoho Bayahudi mana kafiri, yana bara. Sai Saidina Umar ya tambayi wannan Bayahudan, me ya kawo haka, me yasa kake bara? Sai ya ce, eh, ai kuɗin haraji ne da nake biya tun ina kuruciya nake biyan wannan kuɗin, yanzu kuma ba ni da ƙarfin da zan je in yi aiki in biya, kuma ba a yafe min bi kuɗin ba, saboda haka nake bara don in samu in biya kuɗin haraji, in biya gwamnatin musulmi kuɗin haraji na zama a ƙasan musulmi da nake yi. Sai Sayyidina Umar ya ce masa wannan kalma mashhura, ya ce ba za mu more ka kana da ƙuruciya mu ƙasƙantar da kai ko mu walaƙanta ka bayan moriyarka ta ƙare, bayan amfaninka ya ƙare ba. Idan Sayyidina Umar zai faɗi wannan maganan ga kafiri wanda ke zaune a cikin musulmi, Ana lokacin da kake cikakke cikin ƙurciya, mun mori rayuwanka, mun ji daɗi da kai, mun amfana da kai, mun anshi dukiyanka, mun gina ƙasanmu. Yanzu da baka da ƙarfi kuma mu walakanta ka, baka da wani sakamakon kirki da za mu yi maka. Ya ce in muka yi haka nan mun zalunce ka. Allahu akbar. Mun ga adalcin musulunci da mu'amala mai kyau. To in dai mutum, wannan mutumin da yake kafiri, Sayyidina Umar yake cewa in dai mun more ka cikin ƙurciyanka, yanzu muka ƙyale ka ka tsufa, mun walakanta ka, mun zalunce ka. To ina ga mutumin da zaka auri yariya tana karama, son kowa kin wanda ya rasa. Bayan ka mori rayuwarta, ka mora, ka mora, ka mora, yanzu ne kaga kaman ka gaje da ita, baka bukatanta, zaka sake ta. Watakila ma za ta je gidan ubanta, an riga an bada ɗakunan gidan sun ƙare, ba ta da wurin kwana, ba ta da kaza, ba ta da kaza, kuma wani namijin ba zai yadda ya zo ya aure ta ba. To saboda haka ya zama dole ka kyautata mata a wurin wannan sakin. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake cewa au tasrihun bi ihsan, au tasrihun bi ihsan, ko kuma saki da kyautatawa, saki da kyautatawa. Allah ya ce, da Allah ya ce hududullah, dokokin Allah kenan, ce na hukunce hukuncen shari'ansa kenan ta addini da ya dora wa maza akan matansu. Fala ta'taduha, Allah ya yi kashedin cewa kan wani ya kuskura ya tsallaka wannan dokokin. Aka ce al'itida, ƙetare wannan dokokin, shine ƙetare iyaka a wurin zatuttukan da za a gaya wa matan da wurin munana mata mu'amala. To da Allah subhanahu wataala ya ce cikin aya fala junaha alaihi ma fi maftadat bihi, babu laifi a kanta a cikin abin da ta fanshi kanta da shi. Aka ce ai babu laifi a kan miji ya karɓi wani abu na ma abin da mata za ta fanshi kanta da shi. Za mu ji ƙarin bayanin wannan a cikin karatun. Sai mu je kan sababin saukan wannan ayan. A sababin saukan wannan ayan an rawaito ruwayoyi daban-daban, wanda wato wasu ababa ne da suka faru, ko mu ce incident ne da suka faru a zamanin saukan Qur'ani. Saboda haka malamai yawanci suna sa shi ƙarƙashin fassaran ayan. Wato Allah ce lam yakun littalaqi lada arab al-jahiliya haddun wala adad. A larabawan jahiliya a zamanin da kafin zuwan musulunci, saki a wurinsu bai da adadi, bai da kuma iyaka. Zai iya sake ta bayan shekara ya ce ya mai da ita, ya sake ta saki ɗaya, biyu, har 100 suna yi. Fakanar rajulu yutalliq, ɗaya daga cikin suna iya yi saki, sun mai yuraji, sannan ya mai da auren, wa tastaqimul hal, ana zaune hali na kyau. Wa in qasada al-idrar, in yana nufin ya cutar da matan, yuraji qabla inqida'i al-idda, shi ya mai da ita kafin iddanta ya ƙare. Sa'annan yasta'nifu talaqan jadidan, ya sake sabon saki kuma, marratan tilwa marra, ba na wani shudin bayan wani shudin, lokaci bayan lokaci, ila an yaskuna ghadabu, har lokacin da zai ga hankalinsa ya kwanta. Faja al-islamu li islahi hadha shuzuz, she musulunci ya zo don ya fidda mutane, ya yi gyara a cikin wannan halin tawaye da ake ciki, wa man'i darar, da ainihin hana cutarwa. Zan maimaita, faja al-islamu li islah, musulunci ya zo da gyara, musulunci ya zo da gyara, ya gyara wannan lamari na cutar da mata da ake yi da cin zarafinsu. Saboda haka Imam Tirmidhi da Hakim da wasunsu sun rawaito hadisi an Aisha qalat, na Aisha ta ce kana rajulu yutalliqu imra'atahu ma sha an yutalliq. Mutum ko miji ya kasance yakan saki matansa iya abin da ya ɗiba, iya abin da Allah ya so ya saki, ma'ana tana sakin, yana sakin, yana sakin. Wa hiya imra'atuhu idza irtaja'aha, kuma tana matsayin matarsa idan ya maida ita, ya sake ya mayar, ya sake ya mayar, ya sake ya mayar, ya sake ya mayar, ba adadi. Wa hiya fil idda, ya maida ita a cikin idda. Wa in talaqaha mi'ata marra wa akthar, Nana Aisha ce ko da so 100 zai sake ta, tana iddan yana maida ita, tana cikin iddan yana maida ita. Hatta qala rajulun limra'atihi, haka suke ciki har wani mutum ya ce wa matarsa, wallahi la utalliquki, na rantse da Allah ba zan sake ki ba, fatabini minni, bare ki nisata daga bari na, wani ya je ya aure ki, wala awi ki abadan, kuma ba zan kwana da ke a matsayin mata ba har abada. Qalat, sai ta ce ita wannan matan, wa kaifa zalika, yaya za a yi haka kuwa? Qala, sai ya ce utalliquki, zan sake ki ne, fa kullama hammat iddatuki an tanqadi, ko yaushe iddanki ta kusa karewa, raja'tuki, sai na kuma mai da ke.
Fa dhahabat mar'a, sai wannan matan ta kama hanya ta tafi wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wa akhbarat Annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ta ba Annabi labari. Fasakata, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi shiru, bai ce komai ba. Dalilin shirunsa kuwa a lokacin, saboda ba a riga an saukar da ayan da ke bayanin wannan hukuncin ba, ba a saukar da hukunci ba. Hatta nazala alquran, har sai da Allah ya saukar da ayan nan da Allah ya ce at-talaqu marratani, sakin da ake kome a ciki saki biyu ne. Fa imsakun bi ma'rufin, imma a riƙe mijin ya riƙe matan da nagarta da kyautatawa da mutuntawa da gyaran rayuwanta, aw tasrihun bi ihsan, ko kuma ya sake ta da kyautata mata da bata dukiyan da za ta kula da rayuwanta. Da Allah ta'ala yake cewa wala yahillu lakum, aka ce wannan ayan da ya ce wala yahillu lakum an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an illa an yakhafa alla yuqima hududallah. Wannan yanke cikin wannan ayan, Imam Abu Dawuda ya rawaito hadisi cikin littafinsa An-Nasikh wal Mansukh daga Ibn Abbas ya ce kana ar-rajulu ya'kulu min imra'atihi nihlahu, mutum ya kasance yakan ci sadakin da ya baiwa matarsa, alladhi nahalaha wa ghayruhu, da abin da ya bata da wani ma cikin dukiyar matan. La yara anna alaihi junahan, baya ganin cewa yayi laifi. Miji ya ci dukiyar matarsa baya ganin cewa yayi laifi, lokacin ma dukiyar da zai ci sadakin da ya bata ne a wurin aurenta. Fa anzalallahu, shine Allah ya saukar da aya wala yahillu lakum an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an, bai halatta ga ku maza ku ci daga cikin abin da kuka ba su, ku ci ko kankani ne, komin kankantan abin, ba ba ku dama ku ci wannan dukiyar. Saboda haka sadakin mace ba halatta ma miji. So da yawa zaka ga har yanzu koke-koken da ake yi, da yake ba karatun ake yi ba, ba malaman ake tambaya ba, ba kuma wa'azin ake sauraro ba, za ga miji ya ba mata sadaki, bayan an tare zo shi wani ma da sunan aro ko rance, ka ji ki ranta min kaza, ki ranta min kaza, bayan ya anshi kuɗin ya ci, kuma in aka zo ana buƙatan kuɗin shi ya zamo alaƙaƙai. To Allah subhanahu wataala da ya ce fa in khiftum alla yuqima hududallah, nan kuma ayan, wannan yanki na ayan aka ce akhraj Ibn Jarir Tabari an Ibn Jurayj qal, Ibn Jarir ya rawaito hadisi daga Ibn Jarir ya ce nazalat hadhihi al-aya fi Thabit bin Qais wa fi Habiba. Wannan ayan ta sauka ne dangane da wayannan mutane biyu, Thabit dan Qais da matarsa Habiba. Wa kanat ishtakatu ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ita wannan Habiba matan Thabit ita ta kai karan Thabit wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce ba ta son mijin, yanzu ba ta jin daɗin zama da mijin, kawai dai ita ba ta son shi. Faƙala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata ataruddina alayhi hadiqatahu, zaki mayar masa da gonansa da ya baki sadaki? Qalat, sai ta ce na'am, na yadda zan mayar. Fada'ahu, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika aka kira Thabit, fa zakara dhalika lahu, ya ambata masa ga matarka fa ga karan da ta kawo, kuma hanya mafita kawai da za ta iya rabuwa da kai shine ta mayar maka da sadakinka, kuma ta yadda za ta mayar ma da sadakinka wanda shine gona da ka bata. Kala ya ce, shi Sabit kenan ya ce yake ta mai manzala sallallahu alaihi wasallam, wa tatibu li dhalik wa tatibu li bidhalik, wannan haka ya min in an shi in karɓa bayan mun zauna da ita tsawon shekaru. Kala, sai manzala sallallahu alaihi wasallam ce na'am, eh zai yiwu haka. Kala qad fa'alt, Sabit ce to ta na yadda ta bani gona na ta fita ƙarƙashin igiyan aure na. Wannan shine hali kawai da ainihin mace take iya kashe aure. Mana idan mace ta gaji da zama da miji ko ba ta son zama da mijin, hanya ɗaya ce kawai da za ta iya rabuwa da auren ko a kashe auren ita da shi, shine sai ta mayar mai da sadakinsa, ko da sun yi zaman shekara 1000, ko da sun haifi yara sun cika duniya, tun da ita ta nemi a raba auren, to wannan ana ce masa hulu'u, tuɓe, mana za ta tuɓe masa igiyan aurensa. A lokacin dole ne ta mayar masa da abin da ya bata na dukiya a matsayin sadaki. Shine Allah ya saukar da aya wala yahillu lakum an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an, bai halatta ga ku maza ku karɓi wani abu daga cikin abin da kuka ba mata na sadaki, illa an ya khafa Allah yuqima hududallah, sai dai in sun ji tsoron ba za su iya tsayar da dokokin Allah na zamantakewa da kyautatawa a cikin zaman aure ba. Ita wannan matan ganin cewa ba ta iya zama da shi ta kyautata masa a matsayinsa na mijinta, to sai ta nemi ma a warware auren. To shine manzala sallallahu alaihi wasallam ce to ga hanya, shine yake mayar masa da gonansa, sa'annan aurenki da shi ya mutu.
Warwal Bukhari wa Ibn Majah wa Nasa'i an Ibn Abbas, wa'annan malaman sun rawaito daga Ibn Abbas radiyallahu anhu, anna Jamilata ukhta Abdullahi bin Ubay bin Salul, cewa wata da ake ce mata Jamila ‘yar Abdullahi dan Ubay dan Salul, zauji Thabit bin Qais, matan wato Thabit ibn Qais. Atatin Nabiy sallallahu alaihi wasallam, ta zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan ruwaya ya ce Jamila, to mun sani ba Jamilan nan sifa ce ta cewa mace mai kyau ko kuma a sunan ne Jamila, wancan tsakanin Jamila da Habiba, saboda ruwayan ya zo bi, wancan ruwaya ya ce Habiba, wannan ruwayan ya ce Jamila. Almuhim, matan Thabit ibn Qais, irin wannan wancan hadisin ne, ita ta zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ta ce ya Rasulullah, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Thabit ibn Qais mijina Thabit, a ga ta kira shi da sunansa da yake ba ta son sa, sai ta ce masa, ta ce ma wato ta kira mijin ta ce Thabitu faɗan Qais. A da akwai soyayya da za ta ce masoyina ne ko wani abu ko mijina ko mai gidana da sauransu, amma faɗin sunansa ƙarara ɗin nan yana nuna cewa abin da ke nan na nan. Ta ce ma atibu alaihi fi khuluqin wala din, bana shakkun addininsa, bana zarginsa a cikin addininsa, bana zarginsa a cikin halayensa, mutum ne mutumin kirki mai addini, mai hali ne halin kirki. To ai dama wayannan guda biyu, wannan mawdu'in shine abin da ake duba a ba da aure. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Idan mutum ya zo neman aure a wurinku, kun yadda da addininsa, mutum ne mai addini mai tsoron Allah, kun yadda da halayensa, halaye ne na ƙwarai irin halayen annabawa, halayen mutanen kirki, annabi ce ku aurar da shi. To ita wannan matan gata ta zo da cewa abin da ake duba a ba da aure mijinta na da shi, mana ba ta zarginsa, ba ta shakkan addininsa, ba ta shakkan halayensa, mai halin ƙwarai ne, mai addini ne. To amma ta ce walakin la atiquhu bughdan, ta ce wallahi ba na iya jure masa kawai saboda ina ƙinsa, ba na iya jure masa, ba na iya zama da shi saboda kawai na ƙi shi. To wannan ƙiyayya ce ta musamman, ba wai saboda addini ta ƙi shi ba, ba wai saboda halaye. Kaga wannan matan ta yi adalci a nan, domin ba ta faɗi wasu munanan abu game da shi ba, ta yabe shi, ta ce mutumin kirki ne, mai tsoron Allah ne, mai addini ne, ba ta zarge shi ba, sai dai kawai ba ta jin tana son shi ne. Yakan kasance haka nan, ga mutum har mutum wanda son kowa ne kin wanda ya rasa, amma wani ya ji shi baya son wannan mutumin. To sai ta ce ba na son shi, wa akrahul kufra fil islam, ina kuma kin aiki irin na kafirci a musulunci. Ba zai yiwu ina tare da miji ina munana mishi ba, saboda wannan halin kafirci ne ba halin musulunci ba ne. To ba na son na ƙaro halin kafirci ko na yi a halin kafirci a musulunci. Qala, shi manzala sallallahu alaihi wa sallama ya ce ataruddina alayhi hadiqata, zaki maida masa gonansa da ya baki sadaki? Qalat na'am, tace eh. Qala, shi manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce mashi Thabit, iqbal al hadiqa wa talliqaha tatliqa, karɓi gonanka ka sake ta. To wannan yadda manzala sallallahu alaihi wasallam yayi wannan hukunci kenan. Mun ji yadda wannan hadisin ke tattare da karatu. Sa'an nan malamai suka ce da Allah ta'ala ya ce wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna, aka ce wannan ayan ta da Allah ta'ala ya ce wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna a ayan baya, wannan ayan ta yi takhsis, ta ware hukuncin da aka ce maza suke da haƙƙin mai da matansu a cikin idda. To wannan ayan da muke kai, at-talaqu marratani, ta ƙayyade iyakacin, wato ta ƙayyade iyakacin sakin da miji ke da halin mai da matarsa. Ya ce fahiya waridatul li bayani adadin talaq, wannan ayan ta zo ne ta yi bayanin adadin shika alladhi yajuzu fihi lirrajuli raj'a, wanda mutum miji ke da dama ya mai da matarsa a ƙarƙashin igiyan aurensa. Wal adadu alladhi la raj'ata fihi, adadin da bai yiwuwa a yi kome a ciki shine wannan, ya ce at-talaqu marratani fa imsakum bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Aw tasrihun bi ihsan shine saki na ukun kenan. Wal ma'ana, ma'anan ayan, inna adad at-talaq, lalle adadin saki alladhi tasihhu fihi ar-raj'atu marratani, wanda zai yi yake yiwuwa Yake inganta a mai da a koma zaman aure saki biyu ne, ai ithnatani, guda biyu ne, au talqatani faqat, ma'ana saki biyu ne kawai. Walaysa ba'da al-marrataini illa ahad al-amrayn, bayan saki bin nan babu wani abin da zai yi shi dai ɗayan biyu: imsakun bil ma'ruf aw tasrihun bi ihsan, a riƙe ta da nagarta da kyakkyawan mu'amala, aw tasrihu laha bi ihsan, ko kuma sake ta da kyautata mata, bi ma'ana an tatrukaha, ma'ana ka ƙyale ta, hatta tatimmu al-idda min at-talqati ath-thaniya wala turaji'aha, hatta gama idda daga saki na biyu ba za ka mai da ita ba. Waqila, wani kaulin aka ce al-muradu min al-aya, abin da ake nufi da wannan ayan, iqa'u talaq mufarraqan, aukar da saki a rarrabe, a rarrabe, ba lokaci ɗaya dunkule ɗaya ba. Saboda malamai sun yi bayanin talaqul bid'i akan cewa huwa fil adad wa zaman, fil adad wa zaman. Sakin da ake ce ma saki na bid'a shine a cikin adadi da zamani. Misali, an ba miji dama in ya saki matarsa so ɗaya zai iya mai da ita, in ya sake ta so biyu zai iya mai da ita, karo na uku ne ba zai mai da ita. To in mutum ya ce na sake ki, na sake ki, na sake ki lokaci ɗaya, ta saku ko ba ta saku ba, wannan ana ce mai talaqu bid'i. Ana ƙara shi cikin saki ukun ko ɗaya ne. A zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wannan irin wannan saki saki ɗaya ne har zamanin Sayyidina Abubakar. Shi Sayyidina Umar shine a zamanin sa ya tabbatar da wannan cewa saki uku. Akan haka malamai sun saɓanin fahimta, wasu na kan fatawan zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wasu kuma suna kan fatawan zamanin Sayyidina Umar, cewa wanda Sayyidina Umar yayin daidai ne, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ai ya ce, ya gaya ma al'umma cewa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa ar-rashidin. Saboda haka abin da Sayyidina Umar ya ce saki uku ne, akan haka ake. Wasu malaman kuma suka ce a'a, sakin ɗaya ne in ya kasance irin haka ya faru. A cikin waɗanda suka yi saɓani da Sayyidina Umar a yi wannan fatawan, a daga cikin su haddasu Abdullahi ibn Abbas da sauran sahabbai da wasu cikin ainihin tabi'ai. Shine aka ce la majmu'an, ba wai ya dunkule sakin ya ce na sake ki saki uku ko saki bakwai ko saki kaza da mutane ke yi ba. Fal jam'u bayna sanatayn aw thalath haram, mutum ya hada saki biyu gaba ɗaya ya bai mace ko saki uku gaba ɗaya ya mace haramun ne. Kama kala bidhalika jam'un min as-sahaba, kamar yadda tarin sahabbai suka yi wannan fatawan. Daga cikin su Sayyidina Umar ya yi wannan bayanin, daga cikin su Sayyidina Usman da Ali da Abdullahi bin Mas'ud da Abu Musa al-Ash'ari. Wayannan gaggan sahabban, Allah ya ƙara musu yadda, sun yi wannan bayanin. Bi dalilin hadith Ibn Umar, dalilin hadisin Abdullahi dan Umar, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala lahu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ma Abdullahi dan Umar ya ce masa innama sunnatu an tastaqbila at-tuhra istiqbalan, ai sunna shine kawai ta huskanci tsarki huskanta kuwa, fatutallaqu li kulli qur'in tatliqa, shay a sake ta a cikin kowane tsarki saki ɗaya, saki ɗaya. Wa qala Mujahid wa Ata, Mujahid da Ata bin Rabah da jumhurus salaf da mafi yawan magabata wa ulama'ul amsar duka sun je da cewa al-muradu min at-tasrih bi ihsan, abin da ake nufi da saki da kyautatawa, at-talqatu thalitha, shine saki na uku ɗin nan. Bi dalil hadith Abi Razain al-Asadi inda Abi Dawuda, saboda wannan hadisin da za mu karanta, shi Abu Ruzain shine ya tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, annahu sa'ala nabi sallallahu alaihi wasallam, ya tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sami'tu Allah yaqul, na ji Allah na faɗa cikin Qur'ani cewa at-talaqu marratani, saki so biyu ne, fa aina ath-thalitha, ina saki na uku yake? Ai saki biyu Allah ya ambata, to ina na uku? Fa qala, she manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai shine inda Allah ya ce au tasrihun bi ihsan, shine saki da ainihin kyautatawa na ukun kenan. Wa yakunu qawluhu ta'ala, lokacin faɗin madaukakin sarki da yake faɗa ya ce fa in tallaqa fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghaira, bayanan li hadha. She wannan yanki na ayan da yake cewa fa in tallaqa, in ya sake ta, fala tahillu lahu, ba ta halatta gare shi, hatta tankiha min ba'du, bayan wannan sakin, hatta tankiha zawjan ghaira, har she ta auri wani mijin daban. To wannan bayani ne na ƙarin bayani ne na cikon tasrihun bi ihsan. Wal hikmatu min ja'al at-talaq marratayn, mala ya ce hikiman da ya sanya aka aji sakin da ake kome a ciki so biyu, wa ithbatu haqqin raj'a, da kuma tabbatar da haƙƙin kome ga miji ba da kulli talaq al-awwal wa Thani, bayan saki na ɗaya da na biyu, huwa i'ta'ul fursa, Shine a ba da dama, a ba da dama li islahi kullum min az-zawjayn halahu. An ba ma'auratan dama ne saboda kowanne daga cikinsu ya gyara halinsa, ya gyara halinsa na zaman takewa da ake yi. Li'anna al-awda'a tu'rafu bi adadiha. Mala ya ce ai halayya ana sanin su ne da kishiyoyinta. Baka sanin muhimmancin abu ko amfanin abu shi ka rashi abin. Kana mallakan abu, abu na hannunka kana morewa. Lokacin da za a ce abin ya lalace, misali kai ke da mota kana kai kawunka, baka sanin ni'iman motar nan da kake ciki sai ran da ka tashi motar nan ta ki tashi kuma kana da buƙata, to ran nan ne zaka san amfanin mota da ni'iman da Allah ya maka. To saboda haka irin wannan, ita matan da take musgunawa mijinta har abin ya kai ga saki, ko mijinta ke musgunawa matanta har abin ya kai ga saki, matarsa har abin ya kai ga saki, baya sanin muhimmancin matan, ita ma ba ta sanin muhimmancin kasancewanta a gidan miji sai bayan wannan rabuwan ya kasance. To lokacin nan bayan hankali ya kwanta, za a koma cikin da na sani, kowa na ganin a'a ai da wuri kaza da na yi kaza da kaza bai zama kaza ba, ita ma tana ganin haka. To wannan nan shine abin da yasa aka ba da daman a yi komin saboda gyaran. Fala yajidu almar'u miqdaran ni'mati wa ladhata hatta yadhuqu ta'ma an-niqma wa yashur bi mararatiha. Mala ya ce ai mutum baya jin daɗin, wato baya sanin gwargwadon irin ni'iman da yake ciki da daɗin ni'iman da yake ciki har sai ya ɗanɗani wahalan da ke cikin rashin wannan ni'iman da ɗacin da ke ciki. Faqad yakunu ar-rajulu asabiyyul mazaj, zai yi mutum ne mai saurin hushi, mai tsaurin hali da sauransu. Fa yatawarratu fi talaq, shi kaga ya faɗa ma saki marratan ba da ukhra, wani lokaci bayan wani lokaci. Fatazkuru al-furqa, lokacin kaga rabuwan nan da aka yi ya zo yanzu yana neman abinci bai samu abinci ba, ba wacce za ta mai girki ba, inda zai biya bukatansa da sauransu, sai ya janyo masa yana bukatan matan. Wa ma tatruku zawja min wahshatin wa faraq, da abin da matan za ta bar masa na bukinta da kuma kadaici. Wa ma yatatallabuhu albayt wal aulad min khadamat, da abin da gidan ke buƙata da ƴaƴansa ke buƙata na hidima da sauransu. Fa yathubu li rushdihi, sai kaga ya koma a cikin taitayinsa, ya koma cikin hayyacinsa. Wa yajidu min su'i khuluqi wa yahiddu min su'i khuluqihi, nan kuma sai kaga ya sassauta mummunan halinsa. Wa yuslihu mu'amalatahu li zawjatihi, sai kaga ya gyara mu'amalarsa ga matarsa. Wa yu'ashiruha bil ma'ruf, ya je yana yayi tarayya da ita ai zaman takewa da nagarta, kama amara Allah ta'ala, kamar yadda Allah ta'ala ya ba da umarni. Malai ce wa qad takunu al mar'atu muhmilatan huquqa zawjiha wa baitiha wa auladiha. Zai yi kuma matan ta zama wata irin matan nan ne da ko in kula bata damu da harkan gidanta ba, bata ko oho da ‘ya'yanta, ko oho da kula da gida da tsaftace gida da abin da za a ci a gida da sauransu. Mutaraffi'atan sadirata fi qibri, wanda take daga, wato take daga kanta, wato tana jiji da kai, ba ta kula da abin da ya kamata ta yi na harkan kula da gida, kuma a cikin girman kai, sai ya janyo shi ma rikici. Fa'iza a hassat bi alamil furqa, ita ma idan aka rabu da ta, ta ji zafin rabuwa ɗin nan, wa wahshatit talaq, da bukinta da wofinta da kadaici na saki, wa adrakat akhta'aha, ta gano kurakuranta, adat ila alhayati zawjiyya bi wajhin jadid, shi kaga in ta samu daman ta koma gidan auren da wani wata huska daban sai ta koma, wa sulukin afdal min as-sabiq, ta koma da halin da yake yafi irin na da. To shine saboda irin haka ne aka ba da daman ainihin gyaran, wato komawa saboda a gyara abin da ya bata. Wa ala hadha an-nahw min at-tanazulat min kullin min az-zawjayn, akan irin wannan abin da muka koro na wato sauka kan matsayin da miji ko mata yake ciki, ko halin da yake ciki, ko halin da take da shi, wal itabul hani al khafif al latif, da kuma ainihin jan kunne kaɗan da ya faru na rabuwa. Sa'an nan idan za a koma a yi dubi zuwa ga ainihin future ɗin usran ko dangin, za a duba mustaqbalin usran. Yumkinu tajdid bi niyyatil alaqat az-zawjiyya, zai yiwu a sake sabunta komawa zaman auren da niyyan a gyara wannan mu'amalan da aka ɓata shi, a huskantar da kuma wannan mu'amala ta ainihin hanya mai kyau, a samu daidaito a cikin lamari. Sannan kuma a samu dakon Allah da tsoron Allah a cikin wannan lamari, ba da an yi sakaci ba, ba da an yi zalunci ba, ba da an yi ƙetare iyaka ba, da an cutar da kowane ɗaya daga cikin wannan ɓangaren ba. Kuma duk waɗanda za su yi irin wannan komin a kyautata, to wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautatawa, Allah yana son masu kyautatawa. Fa in ikhtara ar-rajulu at-tasrihu ala al-ihsan, idan mijin ya zaɓi ainihin cewa shi ya sake ta da kyautatawa, duk da cewa sakin nan abghadul halal ila Allah, shine mafi husatarwan halal ga Allah. Shine aka ce abin da ya fi husatar da Allah shine aka ce at-talaqu alladhi lam yushra illa lid-darura, shine ainihin sakin da ba shar'anta a yi saki ba dai saboda daruran kan ɗaya daga cikin ma'auratan ya cutu. Haruma alaihi akhdhu shay'in mimma ataha, lokacin ya haramta ya karɓi wani abu daga cikin abin da ya bata. Shine zai sake ta saboda wani abin da ba samu daidaito a kai ba, to ya haramta ya karɓi wani abu cikin dukiyanta, abin da take mallaka ya ƙwace wani ko ya ɗibi wani ko a bisa ƙaharu, ya haramta gare shi. Sawa'un min mahar, dukiya ne ta bashi cikin sadakinta, au gairu, ko kuma wani dukiyar na daban. Bal yajibu alaihi ihda'uha shay'an, shine ma ya zama wajibi akan shi mijin ya mata kyautan wani abu min alhidayah al-ainiyya, na kyauta na kuɗi, aw yani abubuwa na kamar irin gidaje, gonaki, motoci da sauransu, ko kamfani, aw naqdiyya, ko kuma takaddan kuɗi, za'idan an huquqiha sabiqa, wanda yake fiye da haƙoƙinta da ke kansa a da. Shine nan muka ce kamar maganar Sayyidina Umar na cewa yanzu nan an mori rayuwanta, in ma karatu za ta je ta yi an riga an wuce ta, in ma aiki za ta je ta yi, in ma sana'a, in ma wani auren ne, duk ba za ta same shi irin haka ba, in ma haihuwan ne watakila ma ta gama haihuwa. To wannan duka shi yana cikin abin da yasa Allah ya ce famatti'uhunna, ku jiyar da su daɗi, wa sarrihuhunna sarahan jamila, famatti'uhunna wa sarrihuhunna sarahan jamila, ku jiyar da su daɗi, ku ba su abin da za su je su ci gaba da rayuwarsu, ba da sun dogara kan wani ba, ba da kuma sun je suna ainihin banzantaka ba. Saboda yawancin matan da ake sakin su ba a kula da su, ba a ba su abin da ya cancanci a ba su, ba ba su abin da ya zama wajibi a ba su, shi ke sa kake ganin zawara sun yawa, suna wasu suna yawon fasikanci da sauransu saboda neman abin da za a ci. Yawanci yunwa ke janyo musu irin wannan halin. Malai ya ce wa hadha tahdhirun lirrijal, wannan tsoratarwa ne da kashedi da wani Allah ke baiwa maza, min ilhaqi zulmi bin nisa wa hadmi huquqihinna, na shigar da zalunci, yi zaluntar mata da kuma tauye haƙoƙinsu. Walakin shaidai yajuzu lirrajul akhdh ma tabzulu almar'a min fida'in mali an talaq, ya halatta miji ya karɓi wani abin da mace za ta bayar na wato na fansan kai, za ta kwaci kanta, ba za ta yi zaman auren ba, kamar da ya faru a cikin tsakanin Sabit bin Qais da matarsa, litaftadi bihi nafsaha, don ta fanshi kanta, li'annahu bi ridaha, saboda wannan da yaddanta ne, wa ikhtiyariha duna ikrah, da kuma zaɓinta, ba wai an tilasta ta ne a ƙwace wannan dukiyan don a sake ta ba, wa innama ita ce a daɗin ranta ta ga cewa ba ta iya wannan zaman auren, za ta mai da sadakin da aka bata in ya so a kashe auren. A lokacin nan ya halatta. Idza kanat almar'atu hiya taliba li firaqi zawja, idan matan ta kasance ita ce mai neman rabuwa da mijin, li karahatiha iyyahu, saboda kin da take masa, aw li su'i khuluqin minha aw minhu, ko saboda wani mummunan hali nata ko nashi shi mijin, duna qasdihi al-idrar, ba da shi mijin ya nufi cutar da ita ba, saboda Allah subhanahu wataala yana cewa wala tudarruhunna, ku mazaje ka ku cutar da su, litudayyiqu alaihinna, don ku kuntata wa matan, a kuntata musu saboda su zo su fanshi kansu su kashe aure. Idan mazan, wato mata da mijin, khafa zawjani tajawuza hududallah, suka ji tsoron kasu ƙetare dokokin Allah da hukunce-hukuncen Allah wanda Allah subhanahu wataala ya shar'anta ma ma'aurata, shine mai kyakkyawan mu'amala da zamantakewa da baiwa kowanne haƙƙinsa. A karatun baya mun yi bayanin haƙƙoƙin miji da haƙƙoƙin mata. Almatluba fi dhilli wilayatin rajul, wanda ake neman haƙƙin a ƙarƙashin wato a inuwan jagorantar mijin da yake jagorantar gida, haƙƙoƙin da aka ɗora masa ya baiwa matan, ita kuma da haƙƙoƙin da aka ɗora mata ta yi wa mijinta. Bi an khafatil mar'a alwuqu fil ma'siya, matan tana ganin ba ta iya faɗawa sabo, kamar yadda matan Thabit bin Qais take cewa walakin akrahul kufra fil islam, shi dai ina ƙin halin kafirci a cikin musulunci. Bayan khafatil mar'a alwuqu'u fil ma'siya Misal jahad ni'matil ishra aw al khiyana, ko ta ji tsoron afka ma sabo, ko fita bayan mijinta, ko zuwa cutar da miji, ko sabon Allah, ko zuwa bin wasu mazan daban alhalin tana da aure a kanta. Aw khafa ar-rajul tajawuz al-hudud fi mu'akhadhati an-nashiz, ko kuma shi kuma mijin yana jin tsoron kada ya ƙetar iyaka dokokin da Allah ya ɗora masa a wurin cewa zai ja kunnin matan da take kame kanta ba ta bashi dama. Wa hadha al-firaq ala iwadin mali min al-mar'a yusamma al-khulu. Malai ce irin wannan sakin akan cewa mace za ta ba da wani abu, za ta ba da wani abu a madadin auren na dukiya wanda aka bata, ake shi irin wannan ake kira khulu'u, ba ce mai saki, ana kiransa khulu'u, tuɓe, ma'ana ta tuɓe masa aurensa. Wa tajibu ba'dahu al-idda qad talaq. Shi ma irin wannan yanayin in ya kasance ba wai da ta fita kawai sai ta je ta yi aure ba, la, wa inna ma ita ma za ta yi zaman idda kaman iddan saki. Wala tasihhu ar-raj'a ba'dahu illa bi amri zawja. Bai yiwuwa a mai da aure bayan irin wannan sai dai da umarnin matan, sai dai da umarnin matan. Misali, ita ta ana zaman aure sai wasu abubuwan suka kasance, ta gaje yanzu ba za ta iya ba, ta nemi mijin ya sake ta, ce shi yana son ta, ba zai sake ta ba. Sai ta kai ƙara wurin manya ko wurin alkali ko inda ake hukunci cewa ita gashi gashi kaza kaza kaza, amma ita ba ta son auren. Aka ce to zaki mai da dukiyan, zaki mai da abin da ya baki in ya so a sake ki? Ta ce eh. To wannan in aka yi haka nan saki ɗaya ne. To babu daman da mijin zai in tana cikin idda ce ya mai da ita, she in matan ta ba da izini. Watakila bayan ta gama iddan ta tafi, in kamar yanzu abin da yake kasancewa yawanci zaka ga tana gidan miji tana hira da wasu, sai ka ga bayan ta fitan wanda ya mata alkawarin ko zai aure ta, bayan ya gama abin da zai gama, ta ga babu makawa tana neman ta koma da mijin, da gara ma gidan jiya. To lokacin nan in mijin ya yadda ana iya komawa a ɗaura sabon aure. Amma idan matan bata ba da dama ba, to wannan babu daman da za a mai da auren. Waƙar hassa nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kwadaita ma al'umma ala tarki talabil khul'i min al-mar'a min ghairi darura, akan cewa mata su daina neman su tuɓe auren irin wannan khul'u, mata su daina neman irin wannan halin, shede inda akwai matukan buƙata, dole ne ya kama haka, dole ya kama. Misali, miji mai sabon Allah, miji mashayi, miji mai yawon zinace zinace da sauransu, daga ba ta iya zama da irin wannan mijin, kada ya zo ya sa mata cuta, to wannan ana iya mai da sadaka. Amma haka kawai ba komai, siddan ba komai, ta ce ita ba za ta iya zaman aure da shi ba, ga sadaki, to wannan manzala sallallahu alaihi ya ja kunni. Shine manzala sallallahu alaihi yake cewa, manzala sallallahu alaihi wasallama yake cewa cikin ruwayan Ahmad da Tirmidhi da Baihaqi, hadisin da Thawban ya rawaito, yace manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce ayyuma mar'atin sa'alat zawjaha at-talaq, duk matan da ta nemi mijinta ya sake ta, min ghairi ma ba'sin, ba da wani laifi ba, ba da wani halin da yake yi na sabon Allah ba, fa haramun alaiha ra'ihatul janna, haramun ne a gare ta ta ji kanshin aljanna, mana ko kanshin aljannan ba za ta ji ba balle ta shiga. Ya ce ayyuma mar'atin sa'alat zawjaha talaq, duk matan da ta nemi mijinta ya sake ta, min ghairi ma ba'sin, ba da wata larura ba, ba da bukatan haka ya kama dole ba, ba da wani mugun aikin da yake yi ba, ba da wani sabon da yake yi ba. So da yawa za ka ga tambayan da ke zuwa, malam ni mijina bai sallah, gaskiya ban iya zama da shi. Wannan kina da gaskiya. Mijina mashayi ne, ban iya zama da shi, kina da gaskiya. Mijina mazinaci ne, ban iya zama da shi, kina da gaskiya. Amma idan ba haka ba, wani abu na sabo ba, haka kawai ki nemi a sake ki, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce haramun alaiha ra'ihatul janna, haramun ne a gare ta ta ji kanshin aljanna. Wa qala, yace al mukhtala'atu hunna al munafiqat, matan da ke ne tube auren su su ne munafukai, su ne munafukai. Yace matan da ke tube auren su ne munafukai. Sa'an nan da Allah subhanahu wataala yake cewa tilka hududullahi fala ta'taduha, wancan abin da aka ambata na batun saki da kome, dokokin Allah kenan, iyakokin Allah kenan, shari'an Allah kenan da hukunce-hukuncensa. Fala ta'taduha, kada ku tsallaka ta, ka ku ƙetara ta, ka ku keta ta. Thumma harrama ta'ala, anan Allah ya haramta ne ma al'umma tahriman qati'an, haramci wanda yake yanke kai tsaye. Ya haramta tajawuza hududallah, ya haramta Ƙetare ko tsallaka ko keta dokokin Allah, allati haddaha fil alaqat zawjiyya, wanda Allah subhanahu wataala ya gindaya ta, ya tsara ta a cikin, ya shar'anta ta a cikin zamantakewa da mu'amala ta aure da makamancinta. Wayyal ahkamul mukarrara al mushtamila ala al awamir wan nawahi. Allah ya ce wa'annan su ne hukunce hukuncen da aka tabbatar da su, wanda ke kunshe da umarni da hani, wanda ke kunshe da umarni da hani. Umarnin da ke ciki shine a kyautata zamantakewa, hanin da ke ciki shine a guji hanyar cutarwa, a guji hanyar cutarwa. Wannan shine hanin da ke ciki. Fala yajuzu tajawuzu ma ahallahu ila ma harramahu. Bai halatta mutum ya tsallaka abin da Allah ya halatta zuwa ga aikata abin da Allah ya haramta. Ga abin da Allah ya ce a yi shine a kyautata, a gyara rayuwa, a ji daɗin juna, a zauna da juna zaman jin daɗi da kyautatawa, ba a musguna wa juna, a musguna wa juna, a takura wa juna, a cutar da juna. Wannan shine haramun. Wa ma amara bihi ila ma naha anhu, a rabu da abin da Allah ya yi umarni cewa a yi na kyautatawa zuwa ga abin da kuma Allah shi tuni ya riga ya hana. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa man yata'adda hududallahi fa ulaika humuz zalimun. Wanda suke ƙetare dokokin Allah da shari'an Allah da iyakokin da Allah ya gindaya a wurin umarni da hani da ke cikin zamantakewa na kyautatawa da rashin musguna wa juna, wanda ya wannan, Allah ya ce fa ulaika humuz zalimun, wa'annan su ne azzalimai ba wasu ba. Mana idan nan aka ce wai kasru sifa alal mawsuf, an takaita sifan zalunci akan waɗanda suka yi wannan aikin, wato kamar ana son a ce dukkanin zalunci yana kan waɗannan mazajen da ke musgunawa matansu, waɗanda ke ƙetare dokokin Allah. Shi yasa Allah mala ya ce thumma hazzara, sannan Allah yayi kashedi, yayi jan kunni, wa au'ada al mukhalifina, yayi narko ga masu sabawa, alladhina ya'taduna ala ahkami shar'i, wayanda suke ƙetare iyaka akan hukunce hukuncen shari'a, wa yaf'aluna ma la yanbaghi fi'la, suna aikata abin da bai dace a aikata ba, wa yata'addawna hududallah, suke ƙetara dokokin Allah ko suke tsallaka hukunce hukuncen Allah. Wa wasafahum bi annahum adh-dhalimun, Allah ya sifata su da cewa su ne azzalimai kawai, banda su babu wasu azzalimai, wala zalima ghairuhum, babu wasu azzalimai shi su. So mun ji wannan da Allah ta'ala yake bayanin a cikin wannan, a wannan ayan ya zo ƙarshe kenan, wannan aya ɗaya da malam Alaramma Ahmad Lutfi, ko in ce Ahmad Guruz Ahmad Lutfi ya karanto mana. Ayan ta zo ƙarshe, sai dai karatun da ke ciki ne a wurin bayanin at-talaqu marratan, sakin da ke yiwuwa saki biyu ne. To idan mun yi bayanin cewa idan mutum ya yi saki uku a kalma ɗaya, ta saku ko bata saku ba, muka yi bayanin saɓanin malamai a ciki. To nan duka idan ana son a yi gyara, idan ana son a yi gyara, ana ɗaukan fatawa ne mafi, wato ko da mafi mara inganci ne, in dai ana son a yi gyaran kuma an tabbatar da gyaran zai yiwu, za a ci gaba da zama mai kyau, to wannan ba abin da ya hana, ana iya ɗaukan wancan fatawan a yi aiki da shi. Kamar yadda malamai suka yi saɓanin wato ɓangaren talaqus sunni da talaqul bid'i. Shi wanda ya saki matarsa tana haila, ya yi saki a cikin, ya yi saki na bid'a. In ya saki matarsa bayan ta yi tsarki ya tara da ita, ya yi saki na bid'a. In ya saki matarsa tana cikin nifas, tana cikin biki, ya yi saki jinin, wato jinin haihuwa, ya yi saki na bid'a. Wasu malaman wanda su ne majority malamai, har da malaman mazhabobi guda huɗu, sun je da cewa irin wannan sakin ya tabbata. Amma akwai wasu ɓangare na wasu malaman daga cikinsu har da su wasu sahabbai, har da su Sheikh Islam Ibn Taymiyya, da cewa wannan sakin bai yiwu ba. Wa inna ma saki na bid'a, kamar yadda yake an san kowane aiki na bid'a Allah bai karɓa, haka ma wanda ya yi wannan saki na bid'a shi ma bai karɓu ba, ma'ana sakin bai yiwu ba. Nan duka in ana neman a yi gyara, in gyaran ake so, an ga cuta ta wani ɓangare an gyara, an ga wasu abubuwan da aka yi sakaci a ciki za a gyara, ana iya mai da aure a koma a zauna. Matukan wannan ainihin sakin bai yiwu ba, bai yiwu ba. In aka ce bai yiwu ba, lokacin maganan idda da sauransu ma ba wannan magana ake yi kenan ba. A iyakacin inda lokacin karatun ya ɗiban mana kenan. Allah ya kai mu sabon karatu, za mu faɗaɗa bayanin nan insha Allah. Wayanda suke ɗaukar nauyin wannan karatun, Allah ya saka musu da alkhairi. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.